أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta a duk inda take a gurin kowa take. Allah kuma ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata a duk inda take a gurin kowa take. ‘Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka sani har kullum, wato fatanmu kamar yadda kuka sani har kullum, wato fatanmu shine ƙaƙa za a ɗora mabiya akan addini na gaskiya. Yaya ne za a ɗora al'umma mabiya akan hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Shi yasa mukan ba da dama don jin dalilan opposite ɗinmu, wato waɗanda muke tuhuma. Ba za ka zo ka daki mutum ka hana shi kuka ba. Ba za ka zo ka bugi mutum kuma ka ɗaure masa hannu. Yasa duk lokacin da muka zo muka yi karatu muke ba da dama. Duk lokacin da muka yi karatu muke ba da dama. Kuma ƙila to ku ɗan yi haƙuri, network ne ake ɗan samun matsala. Saboda wataƙila wanda ke kan abin in ka ba shi dama zai iya ya gane cewa akan kuskure yake. Ko kai ƙila da kake zaton akan kuskure yake, ƙila zai iya gamsar da kai da dalilan da ke wajensa. Shi yasa har kullum mukan buɗe ƙofa ko yaushe mu zo mu karatu mu sa number waya. Wanda ke yi don Allah ke neman gaskiya zai fito a tattauna da shi. Amma wanda ke guduwa baya iya zuwa, to wannan baya neman gaskiya. Wato shi ya tabbatar ba zai gamsar da bawan Allah ba kenan wanda ya karatu. To kaga min babu aula ba zai gamsar da Allah da ya halicce shi ba kenan. Ba zai yadda da Allah da ya halicce shi cewa yana yin abun bisa dalili ba, tunda har yakan iya jin tsoro ya zo gaban Alkanawi ya kare batan da yake kai. Yakan gudu, in kuma Alkanawi ya bi shi ya haukaci, ya ɗimauce, ya ƙi tsayawa a tattauna. Kamar yadda al'ada ne na jahilan prop, duk inda suka ji muryar Alkanawi hankalinsu ya tashi, su haukace, su ƙi tsayawa a tattauna yadda za a fahimci juna, yadda za a ɗora al'umma akan daidai, su ringa gudu. Shi yasa akwai wani wanda ya kira na, akwai wani bawan Allah da ya kira na, to a ƙa'ida bana tattauna da shi tsakanin ni da shi ba. Za ta iya yiwa abin da na faɗi a wannan rana ƙarya na faɗi, za ta iya yiwuwa, za ta iya yiwuwa abin da na faɗi ba daidai na faɗi ba, za ta iya yiwuwa. Shi yasa to in na je na tattauna ni da shi, to kamar akwai nau'i na ha'inci. Shi yasa dai ku bari a gurguje ba tare da na ɓata lokaci ba, zan kira muku shi wannan bawan Allah ɗin sai ya kare wannan shirkar da take cikin littattafansu. Zan kirawo shi, gashi nan ina kiransa, ku yi haƙuri da Allah. Gashi nan ina kiransa.
Shi ne ina kiransa. Ku yi haƙuri, gashi ina kiransa. Ku yi haƙuri, gashi ina kiransa. Gashi ina kiransa, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Kuma na ga ya zana cewa wai yana kirana. Gashi ina kiransa, ku yi haƙuri. Ya ɗauka, gashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, ashe ka hau live.
Eh, na hau live saboda ka san abin dan a yi shi a buɗe. Kada.
Yanzu ne, na'am, yanzu ne kalluwa ya buɗa sai na ga kawo live, ashe kana magana.
Eh, sosai ko shine na ce zan hau live ne sai in kiran ka saboda jama'a su karu da abin da ka zo da shi.
Na'am. Da farko dai ni na zo wannan tasha ce taka domin mu tattauna da kai saboda mu samu natija a cikin tattaunawar za mu yi, ba wani rigima ba, zage babu reni, saboda a samu natija ba da zage ba, ba da kuma wani saɓanin fahimta ba.
Na'am.
Da farko dai ni ɗan ɗariƙa ne cikakke.
Wace ɗariƙa kenan?
Ɗan ɗariƙa Tijjaniya ne.
Okay, na'am.
Ina bibiyar abubuwan da ake a shafin ka sosai dare da rana.
Okay.
Na zo ne domin na samu ƙaruwa ko kuma in ce mu samu baki ɗayan mu in fahimta duniya kowa ta fahimta, tunda dai yanzu duniya ana kallo ga baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda Allah yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada kiyayya da gaba ta ja ku da kuke da mutane ya kai ku ya je ba ku mata adalci ba. Kaga akwai sabanin fahimta tsakanin mu da ku.
Gaskiya ne.
Amma hakan ba zai sa rashin adalci tsakanin mu ba.
Gaskiya ne.
Kamar da nace ma ina da bullet guda uku, tambayoyi guda uku, kadiya waɗanda nake son tattauna da su. Amma akan wannan guda nake son tattauna da ita yau ta kwannan, sai wata rana idan Allah ya kai mu rai.
Na'am, ba matsala insha Allah, kaka damu.
Wannan kadiyar a cikin littafin Duratul Khariza, sharhin ya Farida, littafin muridin Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Ya kawo a cikin Duratul Khariza shafi na 66. Kwanan baya ji kana muhawara da wani ya ce shi gaba ɗaya babu baitocin a cikin Duratul Khariza. Na gan shi kuma na san shi, amma ba zan faɗe shi ba. Da yake akwai abu na tsakanin mu, amma ka ce mai je riba a cikin shafi ya zo a duniya ya ce babu wannan gabaki ɗaya a cikin littafin, kuma gashi na gane shi yanzu haka yana tare da Duratul Khariza shafi na 66. Ƴan uwa duk masu kallo a baki ɗaya, kowace firka waɗanda ke kallon mu a yanzu, da Allah su buɗe wannan littafi su diba, akwai shi.
Wato ɗan uwa, Allah ya saka ma da alkhairi. Wato gaskiya Assalamu alaikum.
Ba zan goyi ƙarya ba.
Wato gaskiya kana ji ka burge ni.
Na'am, ina ji akramaka Allah.
Eh, ka burge ni. Wato so da yawa zaka ji mutum ya zo yana janyo aya wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, amma a bayaninsa sai ka ga yana nuna ba haka ba, yana aikata saɓanin haka.
Ya yi shazi.
Yawwa, amma gaskiya kai na ji daɗi daga nan wallahi. Ba zan ma wai mujamala ko wani abu ba.
Haka ne.
Kaga na faɗi abu, na faɗi shafi.
Na gaya ma, na gaya.
Kace eh akwai shi. Kuma ya kamata ina jin kana ji dan jama'a su guji me shi.
Na'am.
Ka san a babi na jarhi da ta'adili akan kama sunan me shi, musamman in yayi abu wanda yake ba daidai ba, ko in yayi ha'inci, ko idan ana ganin cewa ba mutumin kirki ba ne ko ba shi da amana, saboda kada ya cutar da wani nan gaba.
Na'am. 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 Ba daidai ba.
Malaman jarhi da ta'adili sukan ambaci sunansa.
Na'am.
Ina ganin da zan so ɗan uwa ka ambata mana sunan ɗan uwanka ɗan ɗariƙa wanda na ce a shafi kaza ya zo ya ce babu wajen.
Saboda Afuwan.
Yawa da zai ɗan
Afuwan gaskiya ba za Afuwan gaskiya ba za a ambata ba. Na za akwai jarka ta alzai idan aka ce ruwaya ko an fulanin ba a ambaci sunansa ba, to wannan hadisin mubhan ne, ba za a karɓe shi ba ko a cikin jarka ta adil.
To amma kana ji da za ka ambaci sunansa saboda jama'a su guje shi don su san cewa ba shi da amana ta ilimi.
Amma gaskiya ba za A'a, ai akramakallah, ai idan yana bibiyan kai yana ji kuma kowaye ba sai mun abun nan mutum da ka san shi na san shi.
To ina ganin uwa mai ɓarota ne na Kaduna.
Assalamu alaikum.
Eh, wani wanda ake cewa mai ɓarota na Kaduna shine wanda ya zo ya ɗaga littafin ya ce babu wajen.
Assalamu alaikum.
Jahili na kenan, mai ɓarota na Kaduna shine wanda ya zo ya ɗaga littafin ya ce babu wajen shine. Ya ɗauko littafin Addurratul Kharida ya ringa jujjuyawa a duniya. Ya ce haka muke sharri, sai mu ce Shehu Tijjani ya ce, kuma mu ne muke ƙagowa mu sa, mai ɓarota ne. Shi dai ɗan uwansa ɗan ɗariƙa da ya duba ya ga wajen bai faɗi sunansa ba, amma ni na faɗi. Saboda kusan malaman ku kuma biya. Ya ɗan samu matsala, zan ƙara kiransa. Ni na faɗi mai ɓarota ne, shi ya ce babu wajen. Ya ɗaga littafi saboda ƙila ya san mabiyansa ba ido ne da su na dubawa ba, ko ba su da inda za su samu littafin. Mai ɓarota ne. Wannan dai jahilin na wanda nake kawo shi na biya masa karatu shine ya ce babu wajen. Ku bari mu kira ɗan uwa, ya samu matsalar network. To ga ɗan uwansa ɗan ɗariƙa ya ce wannan shafin nan da na faɗi, ya ce ga ma Addurratul Kharida a hannunsa, ni ma gashi a hannuna. Ni ma gashi a hannuna. Gashi ni ma a hannuna, kun gan shi? Gashi ni ma a hannuna. Kuma ya ce ya gani a shafin. Ku ɗan bari in kira shi, ya samu matsalar network. Jahilin nan ne ya ce ba wajen. Haka suke wallahi. To amma kaga da yake ƴan ɗariƙa ba duk aka taru aka zama ɗaya ba. Shi wannan ya fito ya faɗi gaskiya, ya ce akwai wajen gashi ma. To amma ya saka sunansa. Yana ganin ba zai faɗi ba, to ni na faɗi. Mai ɓarota ne, jahilin nan dai nawa da nake kawo shi nan na bashi magani, shi ya ce babu wajen. Ku bari in ƙara kiransa. Ya sauka ne. Ina jin network ne, ku bari a ƙara kiransa. Ya Allah ku mana sharing ƴan uwa, ku mana sharing da Allah. Addalu ala alkhairi ka fa'ilihi. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Ƴan uwa ku sharing da Allah. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Da Allah ya shirye mutum ɗaya ta sanadiyar ka, ta silarka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina jin ka samu matsalar network ne, amma ka ɗan yi haƙuri, ni na faɗi sunansa.
Ya samu Na kalle ka, ina kallon ka zaka, amma gaskiya kamar baka yi min adalci ba sai
Ban ma adalci ba. Ai ba kai ka faɗi sunan ba, ni ne ai na faɗi sunansa.
saboda abun da yasa nake baka min adalci ba. Bai kamata ban yi ta'ayi ne, ban ce ga wanda ya faɗi haka, ban ce ba.
Eh, a'a, daman kai ai baka faɗi ba, ni na san an yi ne.
Amma dai
Sai ni na faɗi sunansa don jama'a su kula.
to kuma ga kana kira wani, kaga wannan ya sa'a ma ilimi na ɗalibai, bai kamata ka kira wani ka ce masa jahili ba, ko da jahilin ne, bai kamata ba gaskiya kana kira ta da jahilin ka. Kaga wannan akan maka Allah, wannan malaman namu.
To
Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo matsala musamman ta
a'a, kana ji? Assalamu alaikum.
ta'ayyuni ba.
Yanzu kana ji?
Na'am, ina jin ka.
Ina ganin tunda ba kai ba ɗan uwa, Allah ya saka ma da alkhairi, amma ni ina da hujja na faɗi.
Na'am.
In kuma wannan za mu tattauna cewa ba jahili ba ne, sai in kama irin jahilcin da ya, amma da ka bar wannan ƙofar kakka shiga. Yanzu kai abin da ya kawo ka, ba matsala.
Jahilci daban, wahabi daban.
To ba matsala, yanzu ka yi abin da ya kawo ka. Ni dai na faɗi sunansa.
Abin da jahili.
A'a, ba matsala, kana ji, ka bar zancen jahilin dan kada mu canja topic ɗin.
Na'am.
Kai abin da ya kawo ka, ina jin ka, na dai faɗi sunansa.
Na'am, na'am. A gurguje a gurguje a cikin littafin na dura.
Na'am. Ya salam, ya samu matsalar network. Ya samu matsalar network. Yau assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Eh, muna jin ka.
Ina da ni.
Na'am, muna jin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nace da wanda yake bibiyan mu ya buɗe ya gani, akwai su ciki.
Okay, a cikin Addurratul Kharida din.
Kila gurguwar fahimta ce kuka wa'annan baitocin, saboda wa'annan baitoci duk wani muridu Ahmad Tijjani wanda yake kan ba wasu abubuwa ne da suke rikitarwa ba, ko wannan mutum zai tada jijiyoyin waya ai a ce an ce mashi. A Ibn Taymiyyah ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa, yake cewa yana mutane waɗanda ke ɗaukar maganar sufaye su fassara ta kan zahirinta yadda suka ganta.
Wato akaramukallahu. Akaramukallahu.
Dan yi shiru, bari na gama magana, akaramukallahu.
A kana ji, to ana ga ka bar kan baitin. Shi ai baitin ka zo idza masaka zamanu.
Zan share fage ne kafin na zo kan baitin gashi.
A ba matsala, kana ji, ni na fi so mu tafi kan baitin. Zai fi gaskiya. Kan baitin direct za mu tafi.
Muridin Shehu Ahmad Tijjani.
Na'am.
Muridin Shehu Ahmad Tijjani.
Na'am.
Dama littafin Duratul Kharida ba na Shehu ba ne. Ya kutar da Farida shine na Shehu Ahmad Tijjani. Duratul Kharida ba nasa ba ne, na muridinsa ne na Fifi.
Ca ka ji wani karatu. To.
Ya ka Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na ji ka faɗi wani abu. Amma je ka, ba matsala.
Na'am.
Eh, muna jin ka.
Na'am. Yawwa. Da yake cewa ya kawo kissar wani muridi ne na Shehu Ahmad Tijjani wanda ya je garin Fasa, ya yi karatu gurin malamai daban-daban, ya karɓi karatu gare su. Daga cikin waɗanda ya karatu gare su akwai Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Da yake cewa sa'ad da kuna tare da ni?
Muna tare da kai, ana jin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ana jin ka fa.
Yawwa, yake cewa daga Fas zuwa garinsa, ya zo gurin shehunansa waɗanda ya karatu gare su, yana musu ban suka yi masa wasiya, wato waɗanda za su amfane sa. Yake cewa daga cikin waɗanda ya je gurin su akwai wato shi Shehu Ahmad Tijjani, ya masa wasiya, wato da har dai in ya kawo yake cewa wato lokacin da ya fara kitul bahar, ya ce ya hau gulbi, wato sai wannan safina ɗin nan, wannan jirgin ruwan sai ya kare. Da jirgin ruwan ya kare, wato da shi da mutane su kudan suka bangale da allan sauran wannan jirgin nan na ruwa, wato safina ɗin nan. Suna kowa na ya saddakar da cewa tashi ta kare a cikin wannan gulbi. Yake cewa yana tunani daga cikin malaman waɗanda ya je gurin su, sai wasiyat wato waccan ta sai ta aku ga sai ya tuno da wannan wasiya nan, sai ya istigasa da Shehu radiyallahu ta'ala. Yace nan take ya ga wani abu kamar shekara ya kama shi, ma'ana wato sai ɗaya ce ka ce qul ya aliman bil abafi najjina mimman nakafu, har dai zuwa ƙarshe. Daga ciki sai waɗannan baitoci mihi fanadi ayati jani ya wa'izul asri al-jismi faqad zamanu bi ahlihi wa ya'tika bil Allah fi muzam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin ala al-fawqa ablaki samawati kulli janibin wa yadfu anka al-karba fi al-barri wal bahri. Kaga wannan baitoci da su ne ya istigasa da Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Amma ko abunda kuke fassara wannan baitoci, ya ce idan zamani ya yi kunci gare sa, wato idan zamani ya shafe ka, kan shiga kunci, kan shiga masibu da bala'i, kar ka kira kowa, ka tashi Ahmad Tijjani, la hawla wala quwwata illa billah. Wannan ina ga ba adalci ba ne fassara wa'annan baitoci haka, saboda abunda baka ilimi kashi ya kasu kashi kashi. Akwai ilimi wannan baitoci duk wanda ya karatu ga gaban shehinsa ya karanta wannan baitoci, ba ta yadda ya fassara masa wannan baitoci haka. Akwai tawilin da zai masa ko akwai wani kinaya da zai masa, amma ba zai yi masa gaya ba. Sa'annan kuma
Assalamu alaikum. To ya ɗan samu matsalar network ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
kana
Assalamu alaikum.
kuna ta kana ta kana jina?
Eh, ya ma sunanka akramaka Allah?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Nace yaya sunan malamin?
Ala taqdir, ala taqdir, a kaddara kan waɗannan baitocin cewa shi wannan ya istigasa ya ce kar mutum ya kira kowa ya kira shi. Ma'ani shi Ahmad Tijjani ya ce idan aka ce na ce magana, idan aka ce muku na yi zance na ce abu, to a auna wannan da mizani na Qur'ani da Sunna.
Assalamu alaikum.
Idan yayi muwafaka ku riƙe, idan bai muwafaka ba ku yarda shi, kada ku riƙe shi. Kaga wannan ba adalci bane.
Assalamu alaikum. Akramaka Allah.
Na'am, kana jina?
Kana ji, saboda wato kada mi ta ɓata lokaci. Yanzu dai zan ja baitin sai kai ka fassara. Idza masaka zamanu yawman bidaimihi.
Ni wannan abinda ina
A'a, zan ja kai ka fassara ai.
ina Shehu yake? Wato fassara ta ba zai amfani gare ka ba saboda ba za ka yarda ba.
A'a, kana ji? A'a. A'a, ba matsala, zai yi amfani ga masu sauraro ai.
A'a, ba na zo ne ka ga ba na zo abun da na zo yi saboda mu samu natija, ka bari na karasa magana ta.
Ni yanzu na ja kai ka fassara tunda A yanda za a yi, kana ji, to ai saboda kaga kana cewa ba ma fassara daidai.
Bari da Allah, afuwan, afuwan, afuwan.
Tun daga ka kai zaka gyara fassarar, kana ji? Da ka bari na ja ka fassara sai jama'a su ji fassarar.
Wannan fa
Kana ji?
waɗannan baitoci ba baitocin hand out bane, ba baitocin jami'a bane fa.
Ba matsala, duk mun yadda, amma yanzu zan ja kai ka fassara sai ka gyara fassarar kai.
Maganar Shehu nan ko kai masa karatun me ake cewa, kai masa karatun Nahul Wadi bane, Annahul Wadi ko wasu abubuwa, dole sai ka je ka durkusa an gaya maka su.
To ba matsala, kai yanzu sai kai karatun da ya dace ka yi. Kai yanzu sai kai karatun da ya dace, tsaya na ja sai kai karatun da ya dace.
Bara na gama magana. Yanzu saurara, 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 akan maka saurara, saurara.
Idza masaka zamanu yawman bidaimihi.
A'a, ni fa ba zan fassara maka saboda ko na fassara ba za ka yi aiki da fassara ba, za ka yadda ba.
Fassara mu je dan uwa. A'a, ba matsala.
Ka bari na ƙara magana.
Wallahi zan yi aiki da ita.
Ka bari na yanzu bari na ƙara magana ta.
Zan yi aiki da ita. A'a, kana ji?
Bari na ƙara magana ta idan a'a, ina akramaka Allah yake.
Da kana ji, jama'a fa ga wani yana fa ka fassara ka fassara, ga wani yana cewa ka fassara ka fassara.
Ka bari da Allah. Hakan wannan kadiyar da muka yi tashi ba za a samu najati ba, ba za a samu me ake cewa, ba za a samu ikhlasi a ciki ba.
Idza masaka zamanu yawman bidaimihi. Ba matsala, wallahi kana ji, ka fassara, kakka damu, kai fassarar ka.
Kai za ka fassara ba ni ba.
To ni zan fassara, to ba matsala, zan fassara, in shiru.
Kira to bara na gama sai kai magana ka son ni ka bari idan na gama magana gaba ki ɗaya sai kai magana.
A'a, tsaya, a'a, kana ji?
A'a, wannan ba adalci bane gaskiya.
Assalamu alaikum. Kaga akaramukallahu, kana ji? Wato kamata yayi mu gina abin akan fassarar da aka yi, shine adalci.
Yanzu abun da nake so abun da nake so gare ka akan sallah, ka jira ka bari na ƙare magana.
Ka bari mana in fassara. Ka ce ni na fassara, to ka bari na fassara.
Ka bari na gama magana ta sannan ka yi magana, haka nake so gaskiya.
Gama to shikenan.
Na fara magana.
To gama.
Ina nan ba zan kashewa ba, ni ya kawo kaina, sannan na zo ne saboda a samu najati a cikin tattaunawar tamu. Kuma kowa na gani duniya, kowa na bibe da mu.
To ina jin ka. To
Yauwa, a kaddarta ala taqdir waɗannan baitoci shi wannan murido in
a'a, ka daina cewa alal taqdir. Idan ka ji ana cewa alal taqdir fa babu abu kenan, za a kaddara.
a'a, za a kaddara ne wai kamar yadda kuka ce.
Amma yanzu ga abu a hannunmu, ga baituka, sai a kaddara. A ga baituka a hannunmu kuma sai a kaddara.
To yanzu to yanzu a aje da yanzu a aje shi wannan muridin, abun da yake nufi idan ka shiga kunci na zamani kar ka kira ko ka kira shi Ahmad Tijjani.
Assalamu alaikum. Gaskiya kana ji, ga jama'a fa suna ka fassara ka fassara. Gaskiya zan ja ka fassara ko ni na fassara.
A'a, ina ga ba ta samun gaskiya ba gaskiya.
A
Ba gaskiya hake so ba.
yanzu ba za ka fassara ba kuma ba za ka bar ni na fassara ba, sannan ba na son gaskiya.
Ba ga abun da annan wato fassara ta ba za ta yi amfani gare ka ba.
A'a, eh to amma bashini ne tawa.
Saboda kai kawa baitocin gurguwar fahimta ne.
Ba matsala, yanzu in na fassara sai kai bayani.
Waɗannan baitoci bai ma wannan kadiyar.
Da nake son mu yi da kai, muna so al'umma su yi hukunci ne da irin abubuwan da kake a social media, abubuwan da kana wofin da kwakwalen jama'a, musamman wasu daga cikin waɗanda ba su gane tafiyar sufaye ba, har suna ganin wasu kan kuskure kan ba sawaba ba.
To ai kana ji.
Ka bari na gama magana ta, za ka yi magana.
To kana ji.
Ka bari na gama magana.
To kaga yanzu kana ji abin da yake faruwa, kaga in dai adalci zami kuma so muke yi mi dan Allah. Kaga ni ka ce na yi fassara ba daidai ba, baka gyara mun ba, sannan kuma na ce na sake fassarawa ka hana ni. To kaga jama'a za su fahimci kai ne baka son gaskiya. Da kace ban yi fassara daidai ba, kana ji, sai ka gyara mun, ka ce kaza da ka fassara ba haka ake fassarawa ba, sai ka gyara.
A'a, ba haka ba ne. Kiran da na yi maka na kiran da na yi maka na kira ka ne
To ka ƙi ka gyara, na ce in ƙara maimaita fassara kuma ka hana ni.
na kira ka ne kan private mu tattauna da kai, sai ka shega ka hau ka je ka hau kyamara ko. To alhamdulillah, wannan kyamara da hakan ya burge ni saboda mutane da dama su fahimta abubuwan da suke gudana. Ina mallan, ina akram kallah yake?
Okay, da wato da ka so mu haɗa baki ni da kai ta ƙasa sai mu tattauna a cikin sirri ko?
Akram kallah. Wallahi na fi ƙarfin haka, wallahi muridin shi Ahmad Tijani ya fi ƙarfin haka wallahi.
To yanzu dai kana ji,
Ai gaskiya ɗaya ce ai. Wallahi na wallahi mun fi ƙarfin haka, ba kan alfahari ba, alhamdulillah.
yanzu kana ji yanda za a yi, kana ji zan baka minti 5 yanzu.
Amma duk wani ya je mu haɗa baki da shi, wallahi ƙarya ne.
To a yanzu zan baka minti 5 yanzu.
Yanzu ban gama magana ba, ka bari na gama magana, ban gama magana ba.
To gama, to amma ni dai sai an yi fassarar nan duk ka gama bayanin ka zan ma ajiye waya.
Yawwa, yawwa, yawwa. Idan na gama magana ta za ka yi magana, idan ka je sai ka ce na fasa
Na ma ajiye ta, na yaka ni na ajiye, ci gaba.
mana, sai ka ce to za ka ba fasara da magana.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina jin ka, ni na ma ajiye wayar.
Eh, na ce akar maka Allah, so nake ka bari. So nake ka bari idan na gama magana na kai ƙarshe sai ka ɗauka ka ce to zan ja ka fassara mu, sa'an nan na fassara, amma ban kai ƙarshen magana ba, kaga zaka tafiye ni ne, kuma hakan ba adalci ba ne.
To amma kana ji, ‘yan ɗariƙar ku idan muka ba su suka yi surutu sai su gudu, amma ka yi alƙawarin babu inda za ka?
Na zan je ayo na za ka biya ni ne, wa zai biya ni wannan aikin da nake yi?
A babu inda za ka, ka yi alƙawari babu inda za ka.
Za ka dake ni ne? Ba inda zaka dake ne, wal haqqu maqbulun walau min jahilin, ko jahili ya faɗi gaskiya za a karɓe ta. Idan ka kawo min hujjoji wanda zan yi tunani akan shi, ba inda zan je billahi.
To je ka yi bayaninka.
Tun shekaran jiya nake kiran ka, tun shekaran jiya ka sani. Na'am, kana ji?
Ina jin ka, ci gaba.
Toci a ajiye su a ala taslimul jadal, kan cewa yana nufin cewa idan mutum ya shiga kunci na masibu kar ya yi kira kowa, ya kira shi Ahmad Tijjani. Shi Ahmad Tijjani shi da kanshi ya faɗa yake cewa idan aka ce ya faɗi abu ko idan aka ce masa abu, to a auna shi ga miza, idan ya yi muwafaƙa a riƙe sa, idan kuma bai yi muwafaƙa ba kar a ɗauka a yarsuwa. Mu mun sani cewa a cikin Jawahirul Ma'ani akwai abubuwan da ba magana shi Ahmad Tijjani ba ne. Yanzu kaga irin inda ake cewa shi Ahmad Tijjani ya ce Salatul Fati ya fi Qur'ani, yana da ko kuma kwatankwacin sauƙi Qur'ani so 6,000. Kaga wannan maganar babu ta, shi Ahmad Tijjani bai faɗe ta ba, ƙara sani aka ƙara ta aka yi sa ta aka yi, bai faɗe ta ba. Jiya da wannan magana nan cewa shi kan cewa shi Ahmad Tijjani ya ce Salatul Fati tana daidai da Qur'ani 6,000, kaga wannan ba adalci ba ne. Dole akwai, kamar yadda cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam akwai al-jarh wa ta'dil, inda aka aza ilimin mustalal hadis saboda a tace hadisai a cire waɗanda ba sa nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Suna nan suna mai hashiya da ta'aliqatu, an fidda waɗanda yazzan abubuwa na ƙware ne. Maulana Sheikh Harisu Jos ko da yaushe yana cikin karatun Jawahirul Ma'ani inga saboda dai a fayyace ma ƴan uwa abun da yake ciki su sani su gani da irin kare da ake wa Sheikh Ahmad Tijjani a ce ya ce kaza. Sa'annan kuma a gurguje a cikin littafin Cikin magana ta ce kada ka ce na fita maudu'i. Duk cikin magana ce kada ka ce na fita maudu'i. A cikin Alqurud Durriya na Abdul Hadi da shafi ina shafi 207 zuwa 211 ya kawo lokacin da Ibn Taymiyyah ya kukun da ya wafati, yake cewa wato lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu, mata suka taru suka je prison inda Ibn Taymiyyah ya rasu, suka je wato suna neman albarka da ganinsa, suna shafan batan gawansa, suna sumbata mata gawansa, banci maza kai. Bayan maza sun gama sun ba Ibn Taymiyyah suka fita, suka mata suka shigo, su ma suka yi haka, suka nemi albarka da aka wanke gawar dan Taymiyyah, suka nemi albarka, suka sumbace gawarsa. Sa'a daga cike ke cewa lokacin da aka wanke, lokacin da aka gama wanke gawan, sauran ana sha da soson da aka yi gawansa, suna ci, suna jefa hankici hankici ɗinsu da kyallayensu, suna shafuwa, suna neman albarka. Har ma ta kai ta kawo a lokacin da aka turbuɗe shi ɗin ma, bayan an yi dafin sa an turbuɗe sa, daga cikin ɗaliban kabartar da aka turbuɗe gawa ɗan Taimiyya, daga ciki nan suna cewa ainal mu'ini alal khudubi idza arad, ina mai taimako idan masibu suka bijiro, idan mutum ya shiga masibu ina mai taimako. Taimiyya ne suke cewa ina mai taimako idan an shiga masibu gun rashin Ibn Taymiyya. Kaga kenan ina iyaka na abu hankali za ku wancan na iza masaka zamanu yawan bidamihi. Kan Allah, kan Allah ka kawo me bambancin wannan wanda yace kan ga Ibn Taymiyya ina mai taimako da wannan wanda ya ce idan ka shiga zamani kan taslimul jadal wancan, duk da ba haka bane, taslimul jadal ne na maka. Ina mai kar ka kira kowa, ka kira shi Ahmad Tijani da wanda yake wanda yace sai kuka rinka cewa ai wannan littafi gudu durriya lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu irin yadda jahilai suka yi masa kaza kaza, ba ku yarda da su ba. To mu ya za a yi da ba karantarwa dan Taymiyyah bane, ya za mu yarda da haka? Kaga ba ta da karantarwa bace. Gashi nan kuma ana cewa ainal mu'in alal khudub idan arad, gashi kuma wannan yana cewa fanadi ayat Tijani. Kaga wannan kamar ba adalci bane, kuma a ce tazlimu jada haka nan. Kaga shi Ibn Taymiyyah yayi shi Shehu Tijani yayi magana, yayi itirafi, ya fa to ku auna ta akan ku riƙe, idan bai muwafaka ba ku yarda shi. To me na wahal da kanmu ba sai an ɗauka kuskurayen wani ko kuma ga shirka ga wasu abubuwa daban-daban. Kaga wannan ba daidai bane, wani bane. Sa'an nan ba haka ba wannan ba shine sai dura Rasulullah sallallahu alaihi ya koyar da mu ba. Ya kamata a ce mu rinka wa junan mu adalci.
Assalamu alaikum.
Na gani a cikin littafin Ad-Durratul Kharida.
Assalamu alaikum.
Ma ya gani.
Assalamu alaikum.
Idan ka
Assalamu alaikum.
Ina idan wasu ka zamanu na fassara ma, kai kuma zaka walwale min waccan, kai kuma zaka walwale.
Assalamu alaikum.
Na ina ji.
Wato dan uwa, kaga ya kamata wato mu yi abin ala basiratin. Wato tun ɗazu kai can ka daki tanki, ka je ina, ka je ina, ka je ina. Wato abin da yake faruwa, kana ji? Yanzu abu na farko da za mu fara yi shine zan ja ka fassara. Idza masaka zamanu, kana ji? Kaga kana ji?
Idan ka ja ka fassara.
Wato dan kaga dan uwa, kana ji?
Idan ka ja ka fassara,
wato ka san wani abu, Abin da yake faruwa, kana ji?
wancan wai labari bane.
To Allah ya sa mu dace. Ya sauka. Illar ku kenan ai. Wato sai kaga mutum ya zo da daɗin baki, Ca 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 ca, kai ka ce zai yi adalci. Amma daga ya fara yin magana kuma sai ya ɗimauci. Wallahi gashi ina kiransa. Illa kenan. Kaga yanzu ya katse kiran, illa kenan ai. La illa kenan. Kuma sai da kai alkawari fa ba za fa ka gudu ba. Wallahi kai alkawari ba za ka gudu ba. Wallahi yana katse kiran. Wallahi da kansa yake kakkatsewa. Allah ya sa mu dace. Allah ya shirye ku tu. Kaga na bakka duk ka gama surutu. Ya ce wai kwana 3 yana kirana. Kwana 3. Za ku ga yanzu zai katse kira. Za ku gani yanzu zai katse kira. Kun ga? Kun ga ya katse kiran ko? Za in sa muku yanda za ku gani shi yake katse kiran. Wallahi abin da suke yi kenan, illa kenan. Tsaya ka gani. Tsaya ku gani. To kun ga? Kun ga? Za mu ƙara kira, in bai ɗauka ba sai mu tashi. Sai mu bayanin mu mu tashi, ko kuma mu ba da dama ko wani zai taimaka masa. Kai.
Ya samu dace. To ban san yanda zan ba. Allah ya gani. To amma tsaya ku ga in nuna muku yanda yayi ta kirana, kai ka ce zai cinye Alkanawi. Tsaya in nuna muku yanda yayi ta kirana, shi yasa na kawo shi live. Tsaya in nuna muku yanda yayi ta kirana. Tsaya in nuna muku yanda yayi ta kirana. Afuwan da Allah, kun gan shi shine nan. Kun gan shi shine nan ko? To tsaya ku ga yanda yayi ta kirana. Ku ɗan kashe da Allah, tsaya ku ga yanda yayi ta kirana, kai ka ce zai ci babu. Kun ga miss call. Kun ga miss call 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai yau. Yau tsaya ku ga, kaga yau 1, 2, 3, 4, 5. Yau miss call 5 yayi yana ta neman Alkanawi. Miss call 5 yana neman Alkanawi. Amma kun ga yanzu ya gudu kuma. To haka suke. Yana ƙara maimaitawa. Wallahi duk aƙidar da ba za ka iya zuwa gaban bawan Allah ka iya kare ta ba, ka iya tsayawa a yi magana ta wujja, to wallahi ka je wa Allah da ita, Allah azaba zai ba. Duk aƙidar da ba za ka iya kare ta ba a gaban bawan Allah, to yanzu dan Allah yaya in ka je gaban wanda ya halicci bayi duka? Duka aƙidar da ba za ka iya kare ta a gaban bawan Allah ba, ina in ka je wa Allah mahaliccin bayi? Kaga wannan tsantsassan zuciya ne. Wannan tsatsan tsatsan dattin zuciya ne tsantsa. Allah ya sa mu dace. Tunda ka gudu zan ci gaba da ɗaukar wa'insu. Tunda ka gudu, amma wannan shirkar da take cikin wannan baitin, wallahi ko shehunanka suka zo gabana ba su isa su kare ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam alkawuli.
Na'am, barka dai.
Sheikh, ina fata kana lafiya.
Alhamdulillah, lafiya ƙarau.
Dan waƙa ke daga Ghana, Yusuf ne.
Okay, Malam Yusuf Ashama, barka da zuwa. Malam Yusuf.
Barka ka da san ƙoƙarin ka.
Na'am Malam Yusuf. Ya gida, ya ibada?
Gaskiya na saurara wanga dan tarikan nan.
Na'am.
Ga muna lafiya. Ya baka lokaci wai ka fasara, ka kiyaye fasara. Ka kuwa kiyaye gabar mai shi kuma ya fasara. Ina gaskiya, ina kake son gaskiya?
Gaskiya ne. Kuma daga ƙarshe dai ya gudu.
Yanzu ka ce ban yi dai. Ƙarshe kuma ka gudu, kuma ana kira kuwa ka kiya doka. To ina mai gaskiya?
Gaskiya ne. Wallahi.
To yanzu in ya je yana kawo batu Ibn Taymiyyah ya mutu, na wa ya yi mai Ibn Taymiyyah haka? Ya ahlu suna suka yi mai ko ya tarika suka yi mai?
Su ne suka yi, ‘yan ɗariƙa ne, a makabartar Sufiya ma aka binne shi.
Ko Sufaye suka san Ibn Taymiyyah yana da albarka, suka je suka nema albarka, shine ka doki ka ba ya ahlu sunna ko?
Allah ya sa mu dace.
Da na fi so ka tambaye shi ya kawo maka dan ahlu sunna guda, wai malami ahlu sunna guda, wannan kuma ya rawaito wannan hadisi ya sa cikin.
To ai ya gudu. Ya gudu Malam Yusuf, kaga ballantana a tattauna, wallahi ya gudu.
Salatu Fati na ce wato ya fi Qur'ani wai kare, to waye rubuta cikin? Allah ya taimaka maka, Allah kiyaye ka da makirkin su.
Amin, amin, amin Malam Yusuf, jazakumullahu khairan.
Muna jin daɗi kwana, muna fahimta sosai wallahi. Allah baka kwana da yawa.
Amin, amin, Allah ya saka da alkhairi. Kaya wallahi wayannan mutanen. Amma kun san inda muka samu wannan, mun samu amfani fa, dan ya ce mai ɓaro ta jahili ne. Ya ce wannan jahilin mai ɓaro ta ƙarya yayi. Ya ce abu baya cikin Addurratul Kharida, shi ya buɗe ya gani. Ya buɗe ya gani, duk da cewa ya ƙi ya ambaci sunansa. Shi ya buɗe ya ce ga littafin a hannunsa, ya ga kuma gurin. Amma wancan jahili ya ringa ɗagawa yana juya shi, ya ce wai babu, wai Alkanawi ne ya yi sharri, wai ni na sa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum Malam Ahmad.
Assalamu alaikum. Wa alaikum. Barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada. Na ga kiran ka, kayi kiran shiri ne.
Lokacin so nake in gaya maka daina kiransa. Saboda na kira wayar tasa direct ta shiga ya rejecting, sai kuma ya kashe wayar gaba ɗaya.
Okay. Wato amma ina ka samu number sa?
Kashe Gaba ɗaya. Eh, lokacin da ka daga kake nuna calling din na ɗau lambar.
Okay.
To da na kira ta shiga direct ta yi ringi, sai ya rejecting, sai kuma ya kashe wayar gaba ɗaya.
Okay.
Mutuwa yi.
Ka inna lillahi wa inna.
Allah ya sauke.
Kuma shehu ne fa. Shehu ne fa wannan fa. In ka bibiya har zawiya ce da shi. Inna lillahi.
Sha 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 ne. Ba shehu ba.
A wajen su shehu ne. Ai daga yanda yake jan bakin ka san cewa a ɓangaren su babban malami ne. Kana ganin yana jan baitin babu kuskure. Daidai ya ja baitin wallahi, idza masaka zamani yawman bidaimi, har ƙarshe. Bai yi kuskuren ko wasali ba. Shehu ne.
Sai ki fassarawa. Sai ki fassarawa.
Allah ya shirye su.
Allah ya sa mu dace. Allah ya ganar da su.
Amin, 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 shine kawai. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, an lafiya.
Barka da ma.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na'am.
Malam, na ji daɗin yadda ka tarfa wannan bawan Allah da ka ce fassara ya kasa fassara.
Kuma ya Kuma ya ƙi banni ni na fassara ba.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Ka wayannan mutanen Allah ya shirye su.
Wannan sai abu na biyu, abin nan abu duk da bisa gariya suke kawo magana cewa wai Shehu Tijjani ya ce abin da aka ji ya dace da Qur'ani ko a karɓa, wanda ya saba aji. To idan haka ne sai dai ne ce mana ba abin ba su daina bambance akwai zahiri da baɗini. To inda ya tunda shi Qur'ani bai zahiri ɗaya. In dai sun yarda da waccan maganar a bisa musallama musu, to su daina ce mana ba fahimci fassara ba ko ilimin baɗi ne ko mu mahajubai ne. Ya kamata su daina buga mana wannan. Sannan kuma ga abin da in ya faɗa a cikin Jawahir Rasail cewa wa ya kullaka shaykhani, shaykhuka fi zahir ij'alhu alkitab was sunnah, wa shaykhuka fi batin ij'alhu Shaykh Ahmad Tijjani. To kai kenan Allah da Annabi ba san me Tijjani ya sani ba kenan. Ya kamata ka su bambance mana wannan ya shaykh.
Kai, Allah ya samu dace. Allah ya shirye su.
Amin, amin ya shaykh.
Jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Kano, Nigeria.
Assalamu alaikum.
A wani an ba da shawara ne?
Na'am.
Na ci kira dai ne a ɓaci na da gaskiya. Shawaran da zan bayar.
Na'am.
Nan gaba mutanen in suka zo A tsaya akan fassara tukunna kafin abin da zai faɗa. Ba za a bar shi ya surutu ya ɓata mutane ko ya gudu ba. Magana na gaskiya kenan. Ka ja masa ya fassara a in ya gama yi tuskuwa haiwa ɗaya ba wanda ya damar shi.
Da Allah an samu matsalar network ne yau ya da muna ji.
Okay. Ina wa malam gaisuwa, barka da warhaka.
To sanda zuwa dan uwa, barka da warhaka.
Saurare mun ɗauka za mu sha karatu. Kuma ya yi alkawari ya janyo aya. Ni dama wallahi a farkon da ya janyo aya na adalci na ce ha wallahi na ga ka bashi dama wai ya gama magana kai, nace to da kyar ko zai baka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi in dan ɗariƙar Tijjaniya wai in dai littafin shi za a karanta ya ce kuma wai ai adalci zai tsaya ai adalci, ni wallahi tallahi na san ya faɗa ne da baki, na san wallahi ba zai tsaya ba in dai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kaga a gaskiya ne haka suke, ai shi yasa ai nace masa wato da yayi alƙawarin in ya gama ba zai gudu ba, kuma wai ya ce yayi alƙawari. Haka suke dama. To kaga wannan ke nuna akan bata suke, su karan kansu sun gamsu cewa ba su da hujja kan kare wannan batan da shirka da kafirci na cikin littattafan. Sun gamsu.
San cewa wallahi ba za su iya kara.
Kawai son zuciya ne.
Shari'a
Eh, wajahadu biha kenan. Wastaiqanat ha anfusuhum zulman wa uluwa. Inna lillahi wa inna
Sai nace kaga wannan ayan da ya janyo, ina tare da wani, nace mai, nace kaga ayan nan da ya janyo, nace to ɗabi'an Yahudawa zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba zai aiki da ita ba.
Ka inna lillahi. To wallahi dai bai yi aiki da ita ba.
Ta faɗa mai, nace kaga ya janyo ayan, nace to wallahi ba zai aiki da ita ba. Kuma nace kaga ya sha bashi na karatu, ana cikin karatu littafin ka a ka ce ana batawa magana na sufa, za ka ɗauko maganar Ibn Taymiyyah ya ce kaza ya ce kaza, ka kuma alqulu durriya. Sannan ka kuma naka littafin naka da ka ce a'a ba a fasara muku da an ce a janyo maka ka fasara kai da kasan littafin yana to yana da jahilci, to me ya kawo shi?
Kuma wai ya ce wai yayi kwana 3 yana nema na.
A malam wallahi tallahi ni in dan da riƙa ce mun yayi kwana kaza yana inda ba a gaba na ba ni ba na yadda.
A na ga miss call call.
Ni na san sun saba da ƙarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ni na san saman su da ƙasa sun saba da ƙarya.
Gaskiya ne.
To yanzu da ya zo ya kan shi ya ce dan uwan shi an ce ga littafi, ai shi ma din na kallo lokacin da ka sha dan uwan shi suna tare da shi da wani a lokacin, ko ba wannan karatun ba ne, suna tare da wani lokacin
shine shine
gashi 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 babu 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 babu. Wallahi tallahi na Malam Jafar Adam ya ce sai kai ƙarya ƙwaya ɗaya kuma ka ce za ka sake wasu ƙarya ka kare ƙarya da ƙarya. Ya ce su ƙaryan sai kai wajen guda 10 kana neman kare ƙwaya ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi wannan mutanen ne inda ya ci ne ya ce wai zai mun adalci akan littafin shi. Ni dama na san surutu ne. Ana zuwa wata gaba za ka ga ya kama kwane-kwane.
To wallahi yayi dai. Allah ya shirye su.
Shi da mu.
Amin.
Allah saka ya kare mana, Allah Ubangiji ya sa Allah sa da sakamako sawaba na aljanna.
Amin amin amin. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Eh, jazakumullahu khairan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Alaikum salam Muhammad Sani Aminu. Assalamu alaikum Muhammad Sani Amin. An lafiya gida kwana biyu. Alhamdulillah ya gida. Eh, ina live. Eh, ina live, ina kai ana jinka. Eh. Wallahi.
Ya yi yaudara, ya yi ha'inci. A wannan ba a fili yake.
Ka zo ka ce ana yin fassarar da ba daidai ba, me ya rage kai?
Sai ka gyara.
Abin da ka zo, me ya rage kai?
Ya dawo, ana jin ka.
Yawa, yanzu kana jina?
Eh, yawa, ka faro daga farko, ana ji.
Abin da nace, shi wannan da ya zo ya gudu. A hakullin damar da kuke ba su ne wallahi ta yi.
Gaskiya ne.
Ba wanda za a kaje shafin ɗan bid'a ya wannan.
A yau wato yanzu ya dawo, Allah isa ya wannan ya tsaya. Ana jin ka, yanzu ya dawo.
Yawa, ya dawo.
Eh, a yanzu ana
Kamar da nace da farko, shi wannan bakon naka da ya zo. Ya yi wannan, kaga ya yaudare ka kuma ya yi ha'inci. Saboda damar da ka bashi bai kamata ka bashi dama irin haka ba.
Gaskiya ne.
Kullum Allah kuna ba su damar da suke wahalar da ku kuma su wahalar da masu sauraro.
Gaskiya ne.
Mutumin nan fassara aka yi. Sai ya ce fassarar da aka yi kuna zuwa ku fassara wadda ba irin tasa ba. Duk da Allah kawai aka yi. Kawai ya ɗauka ya ɗora ka akan fassara irin tasu. Ba magana ƙarewa. Duk wani magana kame kame bai kamata, kawai ka yanda ka fara da ka.